Salamu alaikum. Salamu alaikum. Okay. Bismillah. Bismillah. Da Allah kai ne Malam Safiyanu ko? Alhamdulillah. Da Allah Malam Safiyanu, mun zo neman wata alfarma ne a wurinka. Abokina ne ya ga wata yarinya Zainab, sai je na santa, sai aka gaya mana cewar kai ne saurayinta. Shi da ganinta ma ya gama shirya komai ma, shi so yake ma ya aure ta nan ba da jimawa ba. To sai na ga bai kamata mu je mu tunkare ta kai tsaye, kai ba mu zo mun same ka ba, don mu nemi alfarmarka. Ka yi haƙuri ka bar mana ita. Shi ne abin da ya kawo.
To a zahirin gaskiya ba zan iya rabuwa da Zainab ba. Kuma ma da kake wannan magana cewa abokinka ya ga Zainab yana son ta, ni laifin me Zainab ta mun da zan rabu da ita? Sai dai idan kuna ganin za ku iya ku je ku gwada jarabawa, idan ta karɓi soyayyar ku alhamdulillah, amma ni a zahirin gaskiya ba zan iya rabuwa da Zainab ba.
Ok, to ni yanzu ya kake so ne da soyayyar tawa kenan?
Ah, wannan kuma kai ka san yadda za ka yi, amma na ba ku dama ku je ku gwada, idan ta karɓi soyayyar ku shikenan. Amma ni dai gaskiya ba zan iya rabuwa da ita ba. Tunda ba wani laifi ta mun ba, kuma mun daɗe, baka san tsawon shekaru nawa muka yi muka daɗe muna son junanmu ne da ita.
Ok, haka kace kenan.
Haka ne.
To, ba za mu jama ba.
Ba damuwa.
To dama mu mun zo ne domin mu fita haƙinka, mu faɗa maka saboda kar ka ga haka kawai muna zuwa mai bi wani lokacin za ka iya ganin mu ka ji ba daɗi a ranka. Amma yanzu koda kuma Allah Ubangiji ya sa mun je ta amince, to kaga ba za ka gan mu ka ga baƙin mu koda a hanya ba. Wannan shine dalilin mu. In ya so abokina kai zo mu je.
Mun gode.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam.
Wa alaikum salam.
Sannu.
Yawwa mata. Sallar zuwa.
Yauwa. Sai dai kuma ban gane ku.
Eh, gaskiya ne. Ba za ki gane mu ba. To amma kwana biyu da suka wuce mun ganki har ma mun biyo ki sai muka ga nan na gidanku. Wannan dai abokina ne, kuma magana ta gaskiya tun lokacin da muka ganki ya kasa sukuni, ya kasa yin komai, zuciya tana ta tiri-tiri.
Gaskiya ne.
Ba bacci, ba cin abinci, kullum tunanin ki yake. To sai dai ga abin yayi yawa. Domin shi amma yadda ya abin nan in ma kin amince yanzu ne aure ne kawai nan da ba jima ba za a yi shi, saboda ya gaya kowa a danginsu. Shi ne nace to ya kamata mu zo mu sanar da ke domin ba zai iyo abu ya taga cin shi har ya zama mai wani matsala ba saboda da abokin da ya wuce shi. To amma dai gashi gashi don mun aka ce waƙa a baki mai ita tafi daɗi.
Ban tari numfashinku ba. Gaskiya ni da wanda nake so. Kuma har an riga an gama magana a gida.
To amma eh na sani baki san waye ni ba gaskiya. Amma ya kamata duk abin da za ka yi kar kai saurin yanke hukunci ko? Ka ba a hankula. Wani magana an bayar ai tunda ba aure aka ɗaura ba, ya ji wannan magana a gefe kawai. Tunda baki san alkhairin da na zo miki da shi ba.
Alheri har yafi wanda ya mun. Tun ba yanzu ba yake ɗawainiya da ni. Duk wata takama da nake da shi, duk a ƙarƙashinsa nake samu. Ka ce wani ka zo min da wani alheri? Gaskiya ni ba zan iya cin amanarsa.
Ai ba cin amana ba ne. Kin san an ce Bahaushe yana cewa wai matan mutum kabarinsa, haka ne? Za a yi yawa tun da aka haife ka ma wani ya zo yana taima ɗawainiya, rana ɗaya mijin kuma ya zo. Shi kenan kawai an wuce lokacin.
Hajiya,
Alhaji.
zan baki shawara, ki dubi yake da kike, ki dubi yadda kike. Kin san wannan kuwa? To billahi lazi tun da ya ce yana son ki, ni na ji a raina daɗin nan ji Allah ne san saboda me? Saboda idan kika auri wannan, to billahi lazi ba ke ba takaici. Saboda duk iyaye da zai riƙe ki da amana, kuma hutu dai ba wani abu ba. Hutu dai ba wani abu ba, ba na son wannan damar ta wuce ki. Domin wanda take ganin sa baki san shi ba ne. Domin inda kin san shi ba ki zo da wannan magana ba. Ki bar maganar wani ko nawa ya kashe miki, je ki zauna ki list. Kar ma ya ce kin cuce shi. Je zauna ki list, za a biya shi komai a ɗora mai da riba.
Yauwa, wannan shine dai magana da nake so in ga miki, ke list din sai a biya shi, kuma ke ba ki sani ke ba mata talaka bace fa. Wallahi ki dobe ki sama da ƙasa, ke ba mata talaka bace. Eh.
Na san gayan da take so ai. Ba Safiyan nan mai yawan fama da carbi da sallaya da waye.
Shi dai.
To ai gidan da suke ciki ma gidanmu ne. Idan kuma kuna so ni zan iya tashin, za a iya tashin su kawai ku koma can.
Wai kana nufin nan da muka yi muka same gidan Alhaji ne?
Eh mana, gidan Alhaji da za su iya koma can, kina so ku koma. Kar ki damu kanki fa.
Alhaji yayi nisa.
Eh.
Alhaji yayi nisa.
Ikon Allah.
To kaga rabin gidan layin nan ma, rabin layin nan ma gidajensa ne kenan hagu da dama.
Kai ba
Ai ban taɓa san ni na da ta ma gidan sassa fiyanan ne na.
A'a ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kawai ba wani tunani, aiki yanke shawara kawai.
A biya musu har shekara ɗaya su tashi a abin da ya kashe mata.
Shikenan ba.
Ba komai, zan yi shawara. In ya so in kwana biyu sai ku dawo.
Kina da rabo kenan.
Eh, kar ba ki ja tunanin ne ya tsawo ba, kin san.
Billahi tana da rabo.
Eh, gaskiya ne to amma.
Alƙur'an in dai ka ji an ce je ka zauna za a yi tani gobe ka dawo ka karɓu. Mun gode hajiya.
To shikenan.
Wallahi kina da rabo.
Ba matsala. Na gode.
Sai mun zo din, amma dai ya kamata a ce kin dan ba mu lokaci kusa kusa saboda an samu mu fara bacci. Kai ka sani.
Wannan gaskiya ne, domin kwana biyu bana samun neman abin da nake so saboda rashin baccinka.
Eh ba
Ba matsala, ko jibi jibin nan ma sai ku dawo.
Alhamdulillah.
To ba damuwa, na gode.
Na gode, ku gaida gida.
To
Sai an jima.
Yawwa, sai mun yi magana.
Yawwa, na gode. Yawwa da.
kana da hadarin sanawa.
A ba dole ba. Kai ta wasa ce.
Wato abokina, a bisa dukkan alamu fa yarinyar nan ta faɗa.
Kai. Ai sai na kalli cikin idanta ma tuni ta yi ciki.
Gaskiya ne. Amma fa ka san me yake faruwa?
A
Wato fa ka riga ni ne. Tun lokacin da muka fara ganin yarinyar nan zuciya take burga hurhudu bugawa.
Allah aboki. Allah aboki.
Ma.
To kai da kaya ai duk mallaka wuya ne.
Ah, Allah.
A to ai duk ɗaya ne awo.
Shi yasa fa nake son ka duk cikin abokanmu na fuji da kai. Saboda kai ba kumbiya kumbiya, ba ɓoye ɓoye.
To me a ciki?
Sannan ko ba mugunta. Dan wannan ba mugunta.
Eh.
To yanzu da kake cewa zuwa na biyu za a yi bala'i.
A to ai sai zama zuwa na biyun ma.
Zuwa na biyu me ya kamata a yi? Allah.
A
Wai kana nufin sai mai kai kenan?
sai kwata.
Ranar da nake jira kenan a rayuwa. Gaskiya ne. To yanzu to shikenan dai.
Eh.
Shikenan dai.
Sai ma ranar.
Kai mutumin nan.
A
Na fa koka fa.
dole.
Billahi da zai na koka. Na gama bi.
Ke ni fa bari na gaya miki, ni dama wannan Safiyanin ba kwanta min ne ba. Sai ka ga mutum kullum da carbi da duma a hannunsa, sai ka ce wani malam Shehu. Ina gaskiya lamarin shi akwai sake.
Ai ba wai na sake ba ne. Ni wallahi tausayinsa nake ji. Kuma na ga shi ma yana so na, ba ni kaɗai nake son shi ba.
Tausayi? Tausayi fa kika ce. Har yanzu an gaya miki soyayya tausaya mata ake yi? Ke bar fa na gaya miki, yanzu an daina wani soyayya ta gaskiya. Wallahi ko shi ya samu wannan damu guduwa zai ya barki.
Haba Ummi, duk irin hidimar da ya yi da ni, sannan ki ce in ya samu dama, ai gani nake in ya samu dama lokacin ne za mu buɗe sabon babin soyayya ne da shi.
So shi kenan, ni yanzu shawarar da zan baki ita ce, ki so ɗan Alhaji, ki tsaya ki dangwali arziki. Idan kuma kin ki, ni ba ruwana, wannan shawara ce na baki, in ki ɗauka miki ɗauka wani sai an jima kawai ni na tafi.
Ba komai. Na gode. Ki gaida gida. Sai an jima.
Shi kenan gida zai je.
Kin fito ne?
Na fito. Saboda ina sauri ne kar su kawai na su gaji jira na su tafi su bar ni.
To Allah ya ba da sa'a. Ko?
To, banda abinki Maryam, ana zuwa biki da hijabi ne?
To yaya zan yi? Gyalen nawa yayi datti kuma duk yayi squeezing, kan in sa a haka in je kuma su raina ni.
Haba ƙanwata, ai kin fi ƙarfin reni. Ai gwanda ki sa hijabin haka ma miki kyau.
Ka ji ka. Budurwa ce fa ba matan aure ba. Ai sai kawayenki su rena ki. Shiga ɗaki na ki ɗauko gyale a cikin akwati na kasa, farin gyalen ki yafa.
Yawwa, tefa.
To ina zuwa wannan ai ko amarya in ta kalle ki a haka, wallahi kin fi ma wata amarya kyau.
Yaya ka gani na yi kyau?
Wow! Ai ko amarya ba za ta nuna miki kyau. Tab ita.
Na gode yaya.
Kai kuma ka ji ka. Ka daina zuga ta, kar ta ɗauka tafi amaryan kyau. Ko kwatan kwatan amarya baki kai ba.
Ah, na. To, ni dai na san tana da kyau. Ko haɗe mun kai za ku yi ne, eh?
Ni dai sai na dawo.
To shikenan sai kin dawo. Kin san ita yar adawan mu ce ko?
To, Allah ya kiyaye.
A kula.
Eh? Allah ɗan sa mun ruwan tun nan saboda kin san ni ina son lifton ko?
To mai gidana.
Yawwa! APC. Wai ke tsaya saboda Allah da Annabi. Ba za ki tausaya mun ba, ina matsayin mijinki ba za ki bar wanke wanken nan ki zo ki kama mun wannan wankin ba.
Ba ka jin tausayi na? Ni ce fa da girki a gidan nan ga wanke wanke komai da komai. Kai ka ji da naka ni in ji da nawa.
Haba tausayi. Ai ni ya kamata ki tausaya sai na fita na nemo abin da za ku ci ku sha ku yi muku sutura amma dai wanki ne kenan.
Ko za a canza?
Ah, ɗan wata ne. Eh, peace.
Wow. To yanzu a cikin mu waye saurayin ne?
Kai banza. Wani irin waye saurayi? Ba ka zami kowa ya amfana.
A'a, ka da ji batun gaskiya.
Wani saurayi.
Ka ji zance na hankali.
Kagen nasu ma fa.
Ɗan wata ne?
Kawai wasu ne fa suke ta bina suke ta bina. Tun daga layin da suke bina yanzu ga suna kofan gida wai sai na tsaya su mun magana.
Ƙofar gida suka biyo ki.
Eh.
Yanzu suna ina?
Suna kofan gida.
To shi kenan. Suna jiran ki a waje?
Eh.
Bari in je in ga su waye ko?
Ba ki rabuwa da shiririta.
Kawai sai ka ce ma Yusuf. Ni ba na son naci ne wallahi.
Kun fi kusa da yayanki. Oho dai, kun fi kusa ke da yayanki. Ni nawa ido.
Salamu alaikum. Da Allah ku ne kuka biyo wata yarinya gidan nan yanzun nan?
Mu ne.
To sannun ku da zuwa.
Yawwa.
Ina fata dai lafiya ko?
A lafiya.
To da Allah in dai kuna son ta da aure ne ko da wani abu to ya kamata a turo manya don su samu su shiga abu.
Eh to ba komai. In Allah ya yarda za mu yi ƙoƙari a cikin wannan satin, mu ga mun turo manya sun shiga cikin wannan sha'anin in Allah ya yarda. Insha Allah.
Amma gaskiya an haka ne na yi farin ciki sosai, na gode, na gode.
Allah sai a turo yau wato. Sai an jima ku. Yawwa, Allah ya saka. Sai wani lokaci.
To wai wannan waye shi?
To gashi nan dai. Ina kyautata ko kanin mahaifiyarta ko kanin babanta ko kuma yayanta, don dai wannan bai haife ta ba. Amma yana maganar sai an turo manya tukuna, gashi za a yi abu. To ya kenan? Kuma shi wancan ya amsa za a kawo, za a turo a satin nan.
Ai muwa manya ne, da ni ya gaya wannan magana ai da ya ji amsa. Na so a ce ni ya samu ai.
Maganan fa manya fa ake. Ya kamata ku san abin da za ku yi. Ya kamata ku turo manya.
Kaga. To wai me zai hana mu je mu samu Baba Falale ne?
A to, duk dai abin da kuka gani dai maganar dai manya ake. Kun ga ba magana bace ta wasa tunda an ce manya.
Shikenan. Kawai yawwa, yawwa.
Baba Falale na faci mana, baka gane shi ba?
Amma zan so a ce da yarinyar nan za a yi birthday ɗin nan fa.
Ba ruwa na kayan ƙoƙari.
Allah.
Kai kuma ana magana turo manya, kana nan magana birthday din me?
Kar ka damu, kar ka damu. Karka damu.
Kaga duk wannan mai sauƙi ne.
Insha Allahu
Mu je mu samu Baba Falalu.
gaskiya ne. Hakan ya kamata a yi. A je a samu alfalalu.
To shikenan.
Kai malam ba Falalu.
Ina jin ku.
Naziru nake so ka je a matsayin kawunsa.
Eh, ina jin.
A yi magana gemu da gemu, aure yake so.
To ai
Na ga ka dace da wanda zai je a dattijan ƙarya.
billahi lazi in dai da kuɗi, in dai da kuɗi wallahi ba ni da wata matsala wallahi.
To magana ta kare.
Ai dai kuɗi ne baka da matsala.
Kuɗi ne shine matsalar ka?
Mu muna da kuɗi, Allah ya ba mu, kuma za mu baka.
Insha Allah.
Kaga dai kullum a tsaya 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 tsaya.
Ba shi an daɗe ba gamu ba.
Kullum kaga bai fi ka samu 25 ba ko 2,000.
Uwa kana zaune wallahi.
To tsaya mala, ga 10.
Eh, ga 10,000.
Idan muka samu matsala.
Ba wata matsala ba.
To na dai gaya ma
Allah
Sasu aljihu
idan aka
na tuba.
sosai.
samu matsala.
Wallahi. Kai ni har harkar fashi ma an yi da ni.
Wallahi aka samu matsala sai kaga matsala.
Sasu dai aljihunka.
Fashi ma an shirya. Yau daga lafiya. Yawa. Ya gari, ya gida, ya harkoki.
Lafiya, lafiya. Alhamdulillah.
Madalla. To ka ce tsarinka ne ya turo magabata. Gemu ya ga gemu ba?
To ai wanda suka zo suna da yawa, ban gane waye daga ciki ba.
Yaro da ya zo ya ɗan gajere mai saje?
Ke yana da saje, Allah sarki, kuma gashi kai kanin mahaifinsa, kai ba sajen.
Eh, yawwa shi. Wallahi. Wallahi ai ka san halitta ne. Ai halitta ne.
Halitta Allah. To ba damuwa, abin da yake faruwa tsari ne.
Eh, gaskiya ne.
Kuma tsari na sa wannan tsarin ne don a tabbatar a'a da gaske ne yake son ta ko da wasa. Saboda ka san yanayin rayuwa, in da gaske ne to kawai ba damuwa sai ya ci gaba da zuwa. Kaga mun san da shi, mun san da zamansa, kaga addinin mu ma ya tabbatar da kaga bai kamata ba wai kawai daga ganin yarinya ka sa mata kai in wani abu ya faru kaga to Kaga za a iya ɗora
Ah, ba ma. Gaskiya. A'a, gaskiya ne, gaskiya yake. Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye, gaskiya ne.
To mun gode sosai.
Salamu alaikum.
To a gaya mai koyo ma zai
A to ba matsala, ba matsala.
Me sunan ka ce?
Eh, Baba Falalu.
Ya kuma bakin yake?
A'a, ai ka san daɗi ne.
To ni sunana Mam Bashir.
Mam Bashir, ai sunan ɗana fara kenan ba.
Allah?
A radu.
Sai an yi anko kenan. To na gode Malam Falalu.
Na gode wallahi. Na gode.
Sai an wani fim da nake kallo ake tsokanar wani. Banza Falalu. Amma ba
Ya haƙuri da Allah. So kala sai an jima.
Ga ɗan iskar siriki.
Ka sarkake niyyar ka Bashir. Ni na yarda da Maryam, mutumiyar kirki ce. Babu abun mara kyau da za ta bari a aikata.
To amma idan ita haka take, shi yaron ya yake? Kin ga sai ki tunani a kansa koya.
Mutumin banza ba zai taɓa nuna mana iyayensa ba. Shi ma ina so ka yarda da shi.
Allah ya sa dai mu dace.
Ki haƙuri Maryam. Laifina ne. Babu yadda yayanki bai yi ba kar ki tafi. Ni na tasa shi lalle lalle sai ki tafi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Asiya.
Ni ban san wata Maryam ba. Ballantana kai. Kuma hasali wannan layin ban taɓa shigo shi ba, ban ma san da wannan layin ba. Haka na gaya musu a kotu domin sun yarda da ni. Amma shin ko za ka iya ka tabbatar musu cewar ba haka ba ne?
Kai kake wannan magana. To Allah na tuba, mu canja magana wace iri ce ba mu iya ba. Sai mu je mu ce yarinya ta tawa abokin mu faɗi. Kai kana wani magana wani abu nan.
Eh to Ka shawara.
ko ba haka ba ne? Ya dai?
Me farko?
A ina ga duka zai.
Wa zai daka?
A to. Na ga wani irin abu ko? To ya dunkule.
Kai ina.
Maryam, ki yi haƙuri, na kasa samun miki adalci. Kuma idan na ɗauki hukunci a hannuna, hukuma ba za su taɓa ƙyale ba, ba zan taɓa tsallake hukuncinsu ba. Sannan wanda suka aikata wannan abu, an ƙyale su suna ta fantamawarsu a gari. Maryam, Maryam, Maryam.
Dan Allah sahiba ki ƙona ni, dan haka ke kowa ki ture ni, dan haka sai na zauna ga baki, sai ruwan dan haka baki sarki walilan madara, wan madara. Bawan Allah, wannan wani irin abu ne bawan Allah, ka ɗaga wannan abun baka gani abu ne sabo ake yi?
Mu ma fa mutanen nan amana suka ba mu, suka ce mu zuba kayan mu anan. Shi yasa duk abin da zamu ga za a lalata dole mu tsawata. Da Allah ka daga malam.
Ina fata ka gane ni.
Eh? Ai kamar wanda na neman wa ɗana aure a wajen ɗiyarka ko?
To ya kamata a baka tukuici.
Amma sha Allah.
Daidai da abin da kai.
Ba matsala, ni na san ba matsala, amma na ji daɗi wallahi.
Idan ana samun surukai irin ku, lalle da duniya ta zauna lafiya.
Masha Allah, kaga to ai ne dama, amma na ji daɗi wallahi.
Haji Bashir, na tausaya maka a bisa bayanan da ka yi mun. Tabbas an cuce ka, kuma na tausaya maka kamar yadda nake ƙara faɗa. To amma na fito da kai ne ba tare da yawon hukuma ba ta 'yan sanda don kankin kaina, tunda ba wanda ya san lokacin da kawo kanka. Zan sake ka, ka gudu. Saboda na tausaya maka, saboda abin da yake haifar da 'yan ta'adda a ƙasa, saboda rashin biyu baiwa masu aiki aikinsu, shi yake haifar da irin wannan fitintunu. To amma ni na haka ne a kankin kaina, amma a ƙa'ida ya kamata a hukunta ka, ka fuskanci hukunci, saboda me ka ɗauki doka a hannu, tunda ka san da hukuma ka ɗau doka a hannu, shine adalcin da zan iya yi maka domin tausaya abin da ya faru kai ma da kai. Saboda haka ka je na sallame ka.
Wannan bane wanda ya gudu.
Ai guduwa yayi.
Ko mu bi shi mu kawo shi yalla.
A'a. Kuma ku bari a zuwan ya gudu.